To, assalamu alaikum malama, tana jin mu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malama, illar ƙirƙirarrun labarai da tasirin su wajen lalata tarbiyyar 'yan mata shine maudu'in namu. To za mu so malama ta mana gabatarwa wacce take kunshe da tarbiyya da alhakinta da kuma amfaninta.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Babu shakka wannan maudu'i ne mai girma, duba da yanayin da muke ciki da kuma zamanin da muke ciki da kuma yadda wannan al'amari yake da tasirin gaske da kuma yake da illa matuƙa a cikin tarbiyyar. Na farko dai, idan muka ce tarbiyya a musulunci, shine musamman a ce tarbiyya tana da faɗi sosai, ta ƙunshi abubuwa da yawa, amma mu yanzu tunda muna kallon tarbiyya ne a matsayin tarbiyyar yara, tunda wannan abu ya shafi ‘ya'yanmu ne da kuma da mu baki ɗaya. In aka ce tarbiyya, hatta mu kanmu iyayen da muke tarbiyya. To tarbiyya dai wata aba ce mai girma, muna nufin tarbiyya ta yara wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa iyaye kuma zai tambaye su. Idan muka ce ma'ana shine mutum an ba shi ‘ya'ya to an ba shi kiwo ne, kuma ya tafiyar da kiwo ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin nan na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa an ba shi kiwo ne kuma za a tambaye shi abin da ya kiwata. Misali, walillahi masalul a'la, in kana kiwon dabba zaka ga yadda kake kula da ita, abincinta, cinta, shanta, wajen kwananta, zaka ga ana ƙoƙari a share, a waye, ana kula da ita sosai. Misali, ko kiwon kaji ko kifi, a zuba mashi ruwa. To ina ga ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya baka tarbiyyar shi, ya baka amana shi. Wancan duk kana yi ne don ka samu wani rabo na duniya, ko su girma ka ci, ko kuma su ka kai kasuwa ka siyar ka yi amfani. Wannan shi kuma amfanin shi zai amfane ka a nan duniya da kuma nan lahira, yadda ka tarbiyyantar da yara. Da haka tarbiyya dauri ne, wani dauri ne mai girman gaske kuma mai faɗi a cikin addinin musulunci. Da haka me ya kamata mu iyaye mu dage a kan shi shine mu kula da tarbiyyarsu. Ma'ana muka ce tarbiyya, kamar yadda muka fi faɗa, ita kanta tarbiyyar yaran tana da ɓangarori da dama, ma'ana cin abincinsu, ya suke cin abinci, ya suke sha, sannan kuma a wurin cin abincin ma, ma'ana ina nufin wannan a wajen mahaifi yana kawo abu na halal ana ci, da kuma yadda yake kula da su, da kuma yadda in sun zo cin abincin ya suke ci, sannan kula tsaftar su da karatun su da tarbiyyar su, da yadda za su girmama na gaba, da yadda za su tausaya wa na ƙasa da su, yadda muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyanci Anas bin Malik, wanda mahaifiyar shi ta kawo shi tun yana shekara 10, yana ƙarami aka kawo shi, kuma ya zauna gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekaru. Ko kuma in ka kalli hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce mishi dan me kai kaza ba ko dan me ba kai kaza ba. Kaga wannan tasirin mai tarbiyya ne da wanda ake wa tarbiyya. To wannan ba yana da matuƙar muhimmanci sosai tarbiyya, don haka mu tashi tsaye kan tarbiyyar ƴaƴanmu. In muka ce tarbiyya, da kula da kwanciyar su, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana in suka kai shekara 7 mu umarce su da yin sallah, in ma ba su yi ba suka kai 10 mu dake su. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Aisha ta ce bai taɓa dukan ko da bawa ba, bai taɓa dukan wani ba ko da bawa ba, in dai ba a filin yaƙi ba, amma haka ya tsawatar akan a daki yara in ba su yi sallah ba a shekara 10. To kaga abu ne mai muhimmanci, kuma ya ce a raba gurin kwanciyar su. To don haka duka irin wa'annan abubuwa na tarbiyya da kula da muraƙabar su, ma'ana bibiyar su, a dinga bibiyar su, ya suke ciki, su waye abokanan su, su waye suke wannan ɗinsu, tunda muna tunanin in mun je lahira Allah zai tambaye mu haƙƙin su da muka mun sauke da aka ba mu, kuma sannan yadda muka tarbiyyantar da su haka za mu gansu a gaba.
Na'am. Na'am.
Da haka sai mun dage da kula da tarbiyyar su, da ya suke rayuwa, da ya suke komai nasu.
Na'am. Masha Allah.
Ba a musulunci baya son su je su ce, amma a cikin ƴaƴanka ka ringa bibiyar su, ka ringa muraƙabar su, kana bibiyar su, kana ganin me suke ciki, da ƙanana da manya, musamman a wannan zamani da tarbiyya ta yi ƙaranci, sannan su waye abokanan su, kuma kana yi ne ana rusa maka.
Masha Allah.
Wannan batun tarbiyya kenan, kuma lallai ita tarbiyya bata keɓanci gangar jiki ba, wanda a wannan lokaci yawanci iyaye sun fi mai da hankali akan tarbiyyar gangar jiki, wato tarbiyya ta zahiri. A ga yaro ya fito fes-fes, ya sa kaya cancaras, an ba shi abinci mai gina jiki, an ɗauke shi an kai shi wajen shaƙatawa da sauransu, ba tare da lura da tarbiyyar ruhi ba, wanda tarbiyyar ruhi da ita ake gina al'umma, tarbiyyar ruhi da ita mutum yake zama mutum nagari, tarbiyyar ruhi da ita mutum yake sanin ya kamata, tarbiyyar ruhi da ita mutum yake gamuwa da Allah salin alin. To amma an wofantar da wannan tarbiyya wacce ita ce ginshikin zaman lafiya da kuma zama wani a duniyance. To don haka tarbiyya a wuyan iyaye ba ƙaramin abu ba ne. Kada a ɗauka kawai a haifi yara a ɗauki nauyinsu da kuɗi a zahiri shine tarbiyya. A'a, lallai al'umman nan yanzu ba abin da ta buƙata, ba abin da tafi buƙata irin tarbiyyar ruhi. Duka waɗannan matsaloli da muke samu na rashin tarbiyyar yara da sauransu da baɗala da take yaɗuwa, ba wai an gaza ne akan tarbiyya ta kuɗi ta gangar jiki ba. A'a, wannan ana iya ƙoƙari, amma tarbiyyar ruhi ita ce za ta sa wa yaro ƙana'a, ita ce za ta koya wa yaro ko babu a gidansu to zai yi haƙuri ya zauna ba tare da kowa ma ya sani ba. To amma idan har zuciya ta rushe, to gangar jiki ma ta rushe, kamar yadda muka sani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai akwai wata gaba wacce in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta rushe dukkan jiki ya rushe. To kada dai mu sha'afa da shi maudu'in namu, wato illar ƙirƙirarrun labarai da tasirinsu wajen lalata tarbiyyar 'yan mata. To iyaye da dama za su so su san me ma ake nufi da ƙirƙirarrun labarai. Tatsuniyoyi irin waɗanda suke tara mu da suna mana gizo da ƙoƙi, ko kuma wasu labarai ne suka fito da ba a sani ba, domin akwai iyaye da yawa wanda ba su san waɗannan ƙirƙirarrun labaran ba. Duk da dai a yanzu a zamanance ana yin su a gidajen rediyo, amma da yawa daga cikin iyaye ba su san a waɗannan abubuwan da kuma illarsu ga yara ba. To malama, za mu so mu san me ake nufi ma da ƙirƙirarrun labarai.
Na'am. Da farko dai idan aka ce ƙirƙirarrun labarai, su ne daga sunan nasu ma idan muka ji, su ne labaran da aka ƙirƙira, ma'ana ba su faru ba sai aka ƙirƙire su, ko don a nishaɗantar, ko kuma don ya zamanto cewa an ba da wata tarbiyya, misali kamar yadda ka faɗi su tatsuniya da ake yi, kaga ana yin su ne don ba da wata tarbiyya a ƙarshe, ko don wannan, ko don mutum, ko akwai wani halayya da ake so yaro su guje shi, to sai a sako su a cikin irin wa'annan. To amma akwai akasin su a cikin ƙirƙirarrun labarai, akwai na kirki, akwai kuma akasin su.
Na'am.
Na kirki su ne irin wa'annan wanda za su ba wa yara tasiri, za su ba wa yara tasiri kamar da muka ce iyaye da kakanni da suke da tatsuniyoyi da ai za ka ga da ƙarshe natijar wanda ya yi haƙuri ko kuma wanda aka cutar ko wanda aka yi kaza, za ka ga natijar shi ya ta zama, ko wanda ya cutar haka. To amma kuma akwai kuma ƙirƙirarrun labarai da suke ba da tarbiyya suke yi. Don haka wa'annan su ne ƙirƙirarrun, a ƙirƙiro labari wanda ba shi da asali, ba shi da asali, amma an yi shi ne don wata manufa. Wani zai yi don manufa mai kyau, wani kuma zai yi don akasin haka, wani zai yi don manufar cewa ya gyara tarbiyya ne, wani kuma zai yi don ko da ba nufin shi ya gyara ya lalata tarbiyya ba, amma dai abin da labarin shi yake nufi yana nufin cewa lalata tarbiyya ne.
Na'am.
Don haka wannan su ne ƙirƙirarrun labarai, a ƙirƙiro wani labari wanda ba shi da asali, a ƙirƙiro shi kawai don a ko da dalilin nishaɗantarwa ko da dalilin wani abu da zai ɗebe kewa ko wani abu wanda kuma shi ma akwai hukuncinsa irin wannan.
tushe, Masha Allah, masha Allah. To a iya bayanin da malama ta mana na ƙirƙirarrun labarai, na iya tsinkayar cewa ƙirƙirarrun labarai sun kasu gida biyu, wanda kuma malamai ma haka suka kasa su ƙirƙirarrun labarai, wato alƙisas alkhayaliya, labarai wanda ake hakaito su kamar sun faru, amma a hakikanin gaskiya ba su faru ba. So su labari da kuma rubutu yana da hukuncin magana, kamar yadda malamai suke cewa alkitabatu kal khitab. Ita magana ana ba ta matsayin rubutu, ana ba shi matsayin magana. Shi yasa da kurma zai yi rubutu ya saki matar shi, ta saku. Hakanan da mai magana shi ma zai rubuta magana ya saki matarsa, ta saku. Hakanan da zai rubuta wasiya a ba wane kaza, ta zartu. Da zai rubuta wane na bin shi bashi, duk dai haƙoƙin mallaka a rubuce ana ɗaukansa a matsayin magana. To kenan idan har rubutu yana da matsayin magana, to kenan dole ya ɗauki hukuncinsa. To sai dai kamar yadda muka ji a ta'arifin malama cewa ƙirƙirarrun labaru wasu labarai ne da wani yake zaunawa domin ya baza basirarsa, ya samo wasu labarai masu kama zuciya, ko dai ya sa nishaɗi ga masu karatu, ko kuma ya aiwatar da wata tarbiyya da yake so ya isar ga al'umma, ko ta hanyar tsoratarwa, ko ta hanyar kwaɗaitarwa, ko ta hanyar nuna fifiko da sauransu. To don haka labarai za mu iya cewa sun kasu a dunkule kashi biyu. Da labarai waɗanda suke ƙirƙirarru masu tasiri mai kyau, da kuma labarai ƙirƙirarru masu tasiri mara kyau. To kada na cika ku da surutu. To za mu so malama ta faɗa mana hukuncin waɗannan ɓangarori guda biyu, in ta kama ma har da misalai, in kuma babu misalai ma dai muna so mu san hukuncinsu, saboda iyaye suna zabari domin su ji hukuncinsu, kuma wani mataki za su ɗauka a karan kansu da su kuma 'ya'yan nasu.
Na. To kamar bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko shine dai hukuncin wa'annan kirkirarrun labaran, malamai sun ƙaru juna ilimi a cikin hukuncin labarai da ake an rubuta su wa'anda kuma ba su faru ba. Saboda akwai wanda suke ganin akwai haramun a cikinsu. Akwai kuma wanda suke ganin cewa makaruhi ne, babu laifi idan ba wani abu da zai ya bata addini ko kuma yake wani abu da yake na haramun misali, to wannan ana ganin makaruhi ne. Sai kuma wasu malaman kuma sun jawwaza shi, suna ganin suna ganin halaccinsa, suna ganin cewa idan babu wasu abubuwa da za su wannan kamar labarai da muka ce na jan hankali don kula da tarbiyya, suna ganin cewa babu laifi a kansu. To kaga malamai sun kasu kamar a ce gida uku kenan. Akwai wanda suke ganin idan akwai haramun a cikinsa to ba za a karɓi ba.
ya haramta,
Akwai wanda suke ganin kuma makaruhi ne, akwai wanda suke ganin kuma halaccin haka. Hukuncin kirkirarrun labarai kenan. Yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bone ya tabbata ga wanda yake kirkirar labarai don ya ba da don ya ba mutane dariya.
dariya,
Misali za ka ga wasu kawai suna ba da littafin dariya ne ko wani abu. To kaga wanda ma yake ba da dariya, ina ga wanda kuma yake barna, kuma addinin musulunci ya hana barna a cikin addini ko ina, wala tabghi fasadi fil ard. Haka Allah ya ce ko ina kada ka barna, kada ka bayyana da barna a ban kasa, ko ka kawo barna, ko ya zama hannun ka shine barna, ko da ka sani ko baka sani ba. Dan yawanci akwai ƙarancin ilimi ko rashin sani suke yi, wasu kuma suna sane suke yi. Amma dai abin da dai ake nufi kenan, abin da dai hukunci kenan, wasu suna ganin cewa makaruhi ne, wasu kuma suna ganin cewa ya halatta a yi idan babu wasu abubuwa da suka shiga na ɓata shari'a ko ɓata addini.
Na'am. Masha Allah, wannan dangane da hukuncin al-qisasul khayaliya ko al-qasasul khayaliya kenan, inda malamai suka ƙaru juna, kasancewar su kissoshi ƙirƙirarru sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda kai tsaye tarbiyya suke karantarwa, kamar littattafan da ake koyarwa domin mutum ya koya mishi gaskiya, kamar uwa ta tara yaranta ta ƙirƙiro wani labari na musamman wanda take so ta isarwa da yaranta saƙo cewa gaskiya duk a ƙarshe mai gaskiya shine yake rinjaye.
Hakanan a ce akan riƙon amana, akan gwarzantaka da rashin tsoro, akan ƙirƙira da fasaha da sauransu. To wannan ɓangare guda kenan. Sannan kuma akwai ƙissoshi waɗanda suke na ƙarya ne, ko kuma ƙissoshi ne wanda kai tsaye kawai dan nishaɗi ne, babu wani abu da idan mutum ya shiga zai fita da su.
Mm, gaskiya ne. Allah.
Kamar nakan tuna wasu littattafai, kaga an rubuta littafi cewa mu ƙyaƙyata, sai kaga an sa hoton wani gwaigwai ya buɗe baki, ya ɗaga ƙafa, ya riƙe ciki saboda dariya kamar zai tuntsira.
Mm. Eh.
In ka shiga ciki kai ta jin wasu ƙarairai, wani ya tashi sama, kaza da kaza, wanda ba abin da za a amfana da su, sai dai kawai mutum ya shiga ya yi dariya.
Mm. Mm.
Wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
Mm.
Yanzu kuna tsammanin mun halicce ku ne kawai domin wasa, ba tare da ba ku kuma ba za ku koma gare mu ba.
Mm.
Sannan Allah yake cewa law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna. Da a ce mun yi nufin mu kawo wargi ko wasa, da mun kawo shi da karan kanmu, ba ku za mu ba wa dama ku kawo ba.
Mm.
Kamar yadda yake cewa ba mu halicci sammai da ƙasai ba la'ibin, wato muna masu wasa.
Mm.
To don haka duka dogaro da waɗannan dalilai ya sa malamai suka kasa waɗannan ƙirƙirarrun labaran. Akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke ganin halal ne, akwai waɗanda suke ganin ma haramun ne.
Mm.
Duk ƙissar da za ta haifar da wani tasiri mara kyau a cikin zukata, kamar a labarin waɗannan na ƙaryar, gashi malama ta karanto mana hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailun, bone ya tabbata, kalmar azaba ta tabbata ga wanda zai ƙirƙiri ƙarya domin ya sanya mutane dariya. To kuma idan ba ku manta mun ce rubutu kamar magana yake. To da haka duk wanda ya ƙirƙiri wani rubutu domin a yi dariya zalla ko kuma a ƙyaƙyace ba tare da wasu ƙissoshi masu na ɗaukan hankali da sauransu ba, to wannan ya yi ƙarya, kuma kowa ya san hukuncin ƙarya haramun ne.
Mm.
Sannan malama ta kawo mana aya da Allah yake cewa wala tabghil fasada fil ard, kada ka kuskura ka kawo barna a ban ƙasa.
Mm.
Kamar Allah yana nuna mana cewa mun halicci ƙasa fayau babu saɓon zunubi a kanta, da haka kai ɗan adam da muka sa ka a kanta ka yi ƙoƙari ka raya ta, kada ka kawo barna a cikinta.
Mm.
To kenan duk wanda zai ƙirƙiri ƙarya domin ya sa mutane dariya ya kawo barna a ban ƙasa. To wannan gefen haramun kenan. Sannan kuma akwai gefen da wasu malamai suke cewa halal ne, kamar ƙissoshin da ba su ƙunshi lalata tarbiyya ba, ba su ƙunshi ƙarya ba, ba su ƙunshi abin da zai kau da hankalin mutum ko da na halal ba.
Mm.
To wannan kai tsaye wasu malamai suna ganin halalci, wasu kuma suna gani a'a, labarai waɗanda suka ƙunshi ɗan shagaltarwa amma babu ƙarya a ciki, to waɗannan za su iya zama makaruhi.
Mm.
Ta yiwu abin da malama take nufi kenan. To tunda mun ji hukuncin shi ƙirƙirarren labari da kuma karkasuwarsa, to malama akwai daga cikin ƙirƙirarrun labarai wanda kai tsaye za mu ce musamman ba mu ambace shi ba saboda shi ne bigiran tattaunawar tamu, wato novel da ake yi na soyayya.
Na'am. Mm.
Kaga an ƙirƙiri littafi a ce sarki wane ɗan sarki wane, wanda idan ka shiga ciki za a ce a wani gida tamfatsetse sai ga wata mata kamar balarabiya, hannunta kamar kamar kaza da kaza, kamar fatarta kamar kana taɓa jini zai fito, sannan ga idanuwanta kamar madara, sannan idan ka shiga ɗakuna 10 ne da ita, kowane ɗaki akwai fulo guda 100, kaza da kaza, irin waɗannan labaran.
Mm. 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 Mm.
Sannan sai a ce daga baya ga wani mijinta nan ya zo da wata mota wanda hucinta ma tun daga cikin gidan ake ji, kaza da kaza, yana dosowa za a ji ƙanshi, shi ya cire miliyan 5 ya yi kyauta ma ba komai ba ne.
Mm. Na'am.
To duka waɗannan labaran sukan ɗora 'yan matanmu a kan keken ɓera.
Mm.
To malama, a me za ki ce dangane da wannan?
Mm.
A ina ake samun waɗannan labaran?
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Na farko dai inda ake samun waɗannan labarai, to da dai a kasuwanni a littattafai ake rubuta su.
Mm, mm,
In aka je ko a bookshop za a ce ko wasu gurare, akwai kuma inda ake renting.
mm, mm, mm,
To yanzu da abu ya ci gaba kuma shine akwai su a cikin yanar gizo ko a ce social media ko na ko Ta nan ma a nan kawai sauke su za a yi.
mm. Wayoyi. Mm, mm,
To kaga abu ya zo kusa, saɓanin tunda wayoyi duka suna hannun mutane.
Na'am.
Amma da ko a ce an samu wani yana renting a unguwa, ko wata mata ma in ta kai ta kawo ma za ka ga wata a cikin gidanta, ita matar ita take renting, sai mata su ringa zuwa da 'yan mata suna karɓa, ita ta je ta siyo a kasuwa sai ta zo ta kawo, kuma su ringa zuwa suna karɓa. To yanzu kuma abin ya zo kusa, za ka ga ana karanta su a cikin wayoyi, ana tuttura su, a tura wata ta yi download ta tura wa yansu, kamar yadda dai ake tura fina-finai haka. Wasu kuma su shiga Google su je su wannan ko YouTube su tura, duka dai hanyoyin sadarwa na zamani yanzu ana samun su a nan wajen.
Su downloading.
Ana samun irin wa'annan littattafan a ko'ina. Shi yasa da wanda ba shi da alaƙa da wannan, tunda yanzu wayoyi mutane suna hannunsu, yawanci ana samu, kuma in an dai za a bi social media ana gani. To a nan wurin ake samun wa'annan irin wa'annan rubuce-rubuce da mutane suke yi, kuma kowa yana so, wani yana so ya nuna fasaha shi ne in yayi ya yaɗa, wani kuma yana so ya shura a ce ai shi ne yake rubuta kaza, wani kuma yana so kawai dai ya ba da labari ko ya nishaɗantar, ko wani gani yake yi shi wani wa'azi yake yi ko wani abu, duka dai.
Na'am.
To a nan ciki dai ana ake samun su, da haka sun yi sauƙi, sun yi kusa ga matasanmu misali, da kuma matan aure waɗanda suke su ma ba dai wanda suke to matan aure dai, dan wasu za ka ga su ba da shekarunsu amma suna ƙoƙarin su karanta irin waɗannan abubuwan.
Gidajensu. Na'am. To, masha Allah. Kenan waɗannan littattafai sun faro ne tun asali kamar yadda da ake zuwa a yi renting ɗin kaset, a karɓi haya, in an gama kalla a mayar. To su ma haka suke da shaguna da ake zuwa ana karɓan haya na lokaci kaza a biya da sauransu.
Amai.
Za ka samu wasu littattafan ma akwai na ɗaya, na biyu, na uku. Za ka samu wasu marubutan ma sun shahara.
Sosai.
Za a ce za a ba da lamba cewa idan har wane ya sake sabon rubutu a kira ni don Allah, ba na so rubutunsa ya wuce ni da sauransu.
Na. Eh.
To kuma akwai rediyo ma wanda ake saka su lokaci bayan lokaci, wanda za ka samu iyaye mata da yawa suna
Sosai.
bibiya da sauransu.
Sai akwai sosai.
To malama, waɗannan abubuwa da ake saurara ko ake karantawa, su wane ne target, su wane ne target, su waye suka fi karanta su kuma ya fi tasiri a cikin rayuwarsu?
Na'am.
Maza ne ko mata?
Na'am. Na'am.
Mm.
To alhamdulillah, gaskiya a cikin, saboda ni dai ina rayuwa a cikin mata ne sosai, waɗanda suka fi karanta su 'yan mata ne.
Mm.
In aka kasa kashi 100, kashi 80 su suke 'yan mata ne masu karanta.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma akwai matan aure da suke kamar misali kashi 20.
Mm. Mm.
Wasu kuma tun suna 'yan matan kafin su yi auren to suna ta bibiya, kamar yadda kace, suna bibiyan na kaza ya fito, na kaza.
Mm. Mm.
Sannan su kuma waɗanda ba iya karatun, kamar yadda ka faɗa, suna bi ta kafafen yaɗa labarai.
Mm. Mm.
Saboda akwai kafafen yaɗa labaran da suke karanta irin waɗannan littattafan masu tasiri.
Mm. Mm.
Kaga har an samu wanda ya iya karatun sosai, in zai yi maganar namiji zai yi kamar namiji, in zai yi ta mace, in ta tsohuwa, in ta yarinya, duka.
Mm.
To wannan yana musu tasiri a cikin zuciyarsu.
Mm. Mm.
Akwai wata da wata rana da ana irin karatun da muka je take cewa wallahi wai tana wanki, wai wannan fantsalin ruwan sai ta ji kawai ya hana ta jin karatun, sai ta aje wankin sai da aka gama karatun sannan ta yi.
Mm. Mm.
Kaga wannan ita la duniya wala bata amfana, tana aikin ta na duniya amma bata ajiye ta ci gaba ba, ta ajiye saboda wai kai ya takura mata wannan dan fantsalin ruwan da take karar ruwan nan yana hana ta jin abu.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Allah Allah suke in lokaci yayi su kunna su yi. To yayi tasiri sosai, dan ma alhamdulillah malamai sun ta ƙoƙari, sun ta wa'azi, sun tashi tsaye sosai akan wannan aka rage mashi tasiri.
Mm. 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 Eh.
To amma dai suna sauraron shi sosai, kuma kaka ce wai labari ne ake irin ba da sarkin wani kaza, a'a, labari ne na soyayya misali ake za a ce an yi kaza, an yi kaza, sai aka yi kaza, kamar yadda ka faɗa.
Mm. Mm. Mm.
Ai ta kawo abubuwan da ba ta yanda za a yi masu yiwu a gaske, sai dai kawai ana faɗa ne.
Mm. Mm. Mm.
To shi ya sanya wannan kuma yana yi wa 'yan mata tasiri.
Mm. Mm.
Kuma tun in ma irin waɗannan abubuwan ake faɗa, a ce mota mai numfashi, gida mai kaza, jiki mai kaza, waye da to da abin da dama dama, amma yanzu abin ya kai ɓarnar da ake yi a cikin rubuce-rubuce yana da matuƙar
Mm. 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 Mm.
tasiri, ɓanna ce ba ta wasa ba, saboda Ana yaye abubuwa sosai wanda bai kai ya san irin wa'annan abubuwan ba.
Illa. Mm. Mm.
In misali ka hana yaranka a gidanka baka kallo, baka kallon, misali a ce baka san bulufin ba, baka san waye ba, to ana sawwara wa yaro ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma abun takaici, abun mamaki, wai a ce bahaushiya ko bahaushe musulmi wanda yake a ƙasa a irin a area irin tamu ta nan arewa misali, a ce wai shi yake rubuta irin waɗannan abubuwan. Wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wata mahaifiya da ta ɗauki littafi ta karanta, ta ga abin da yaran suke karantawa a saman bangon, ba za ka ce wani abu ake faɗa ba, amma kana shiga a ce ma'anar da ake faɗa ba shi ba ne a ciki. Da hankalinta sai da ya tashi matuƙa da ta gano abin da ake ƴaƴanta ƴan mata da ba su aure ba suke kallon, suke karanta irin wa'annan abubuwa. To kaga abin da ake faɗa daban, awai abin da barnar da ake yaɗawa tana da yawa sosai. Ko sun sani ko ba su sani ba, kuma suna ɗaukar nauyi ne wannan da za su je su tarar da shi. Saboda haka masu karanta shi mafi yawa 'yan mata ne. Kuma idan ka kalli tarbiyyar yara, in kana shiga cikin yara 'yan mata yanzu, za ka ga tarbiyyar, ka duba da da haka ma ɗauka da nisa.
Na'am.
Misali ka ce shekara 10 ko 15 baya, ka ce ma daga farkon 2000 ɗin zuwa wannan, kar ka ce ma 'yan 90s ko bare 'yan 80s ko 'yan 70s, ba su ba, daga 2000 za ka ga da sauƙi sauƙi a kan yanzu. Yara yadda suka waye, suka san komai, sai ka yi mamakin cewa ba a cikin talabijin suke ganin wannan abubuwan ba. Ashe ga ta abubuwan da suke marubutan mu ne yasa dama aka ce alƙalami ya fi takobi kaifi a gurin wannan. Wanda yake so ya yaƙe ka zai iya ɗauka alƙalami ya yaƙe ka. Kuma su marubutan koda da jahilci suke irin wannan abun, ba su sani ba, ma'ana sun gafala, a to su sani cewa wannan yana matuƙar lalata tarbiyya sosai da sosai.
Masha Allah, masha Allah. To wannan su ne za a iya cewa beneficiaries na wannan littattafai da ake rubutawa ko kuma da ake karantawa a cikin kafafen sada zumunta. Yawanci su ne 'yan mata, saboda su maza ka bar su da batun ƙwallo, ka bar su da batun soyayya da 'yan mata da sauransu. To amma su mata yawanci, kamar yadda za ka ga a makarantu, da za a yi bincike a cikin jakankunan 'yan mata, irin tarin littattafan nan suna da yawa.
Sosai. A cikin Ƙur'ani fa, in suna karatu sai su saka a cikin Ƙur'ani.
Yawwa, eh, sosai sosai.
Sosai.
Sai su sa a cikin Ƙur'ani su ɓoye, haka nan cikin jakankunansu. To kuma yanzu Allah ya kawo mu lokacin da wayoyi suka yawaita, ta yiwu takardun suka ɗan yi ƙaranci, amma kuma a cikin waya ɗaya sai ka samu akwai littattafai 100.
Sosai.
Da sai ka je ka ba da ₦20 ɗinka ka yi renting, zuwa kwana 2 ko ka dawo da shi.
To.
Amma yanzu a wayar ka sai ka yi downloading, ta yiwu akwai application ma mai ɗauke da ɗaruruwa wanda sai ka ɗau lokaci baka gama karantawa ba.
Bayar. Irin
To lallai suna tasiri sosai ga tarbiyya.
sosai.
Wannan ta ɓangaren sauya wa yara tunani da buɗe musu ido kenan.
Sosai.
Saboda za ka ga uba ko uwa sun tsare gida babu kallo, sannan idan za a kalla, idan za a kalla ma sai lokaci kaza.
Sosai.
To amma kuma sai ka dinga jin batu a bakin yara wanda batun ya girmi shekarunsu. Saboda in sun je makaranta watakila group suke yi, ɗaya ta karanta musu ko ta ba su wannan labarin, ko kuma za su buɗe a wayoyinsu su karanta ba tare da iyayen sun sani ba, ko kuma uba zai ga yaro ya yi rafin a littafinsa yana karatu ba tare da uban ya san me littafin yake kunshe da shi ba.
Sosai. Sosai. Sosai.
Shi a yaro na yana karatu, in ya dawo gida ma ba ka rasa shi da littafi. Alhali irin waɗannan littattafan masu guba ake sanya wa yara. Kuma babbar matsala, kamar yadda malama ta faɗa, ba wai ma batun soyayya ba, wanda za mu zo batu akan tasirin da ake samu na soyayya a cikin waɗannan littattafan. To yanzu abin ya wuce ma batun a soyayya da ƙawata duniya a cikin littattafan, har abin ya kai ga batsa, ya kai ga siffanta duk abin da ma'aurata za su yi a tsakankaninsu, za a kawo su a cikin waɗannan littattafan yaro ya karanta.
Yawwa. Exactly. Ƙwarai.
To ina kake tsammanin yaro ɗan shekara 13, 14, 15, kafin under age da yaro ya karanta waɗannan abubuwa, za ka yi tsammanin wannan ba zai masa tasiri ba? Alhali in ya dawo gida akwai ƙannansa 'yan mata, misali in mace ce akwai ƙannanta maza.
A cikin unguwa akwai manya wanda suke take gaishe su ko kuma suke mata wasa bayan ta karanta waɗancan abubuwa. To dai za a wanke wa yaro ƙwaƙwalwa ne, saboda a wannan lokacin yaro yana da ƙabiliya, ma'ana yana da ƙuwatul idrak.
Sosai.
Kwakwalwarsa duk abin da ya karanta yana da retentive memory, kwakwalwarsa za ta kiyaye waɗannan abubuwan kuma ya dinga khayal, ma'ana yana suranta su a zahiri, yana ganin kamar hakan na faruwa. Wannan sai yana kwakwalwarsa tunani mai kyau, ta gurɓata masa tunani ya ma kasa karatun. Shi yasa su da dama ka ga an ce yaro tun yana lokacin yana aji kaza ya fi ƙoƙari, amma yanzu an rasa gane mishi me yake so ne kaza da kaza. To duka waɗannan tasirin waɗannan abubuwan. To malama, mun ji illar su ga al'umma a dunkule. Za mu so mu ji illar da soyayyar da suke karantawa a cikin littafin nan, illar da hakan take musu a musamman ga 'yan mata.
Na'am. Na'am.
Domin yanzu 'yan mata da yawa sun koma, zaka ji suna cewa su sai miji kaza suke so, sai kaza suke so, alhali ba su taɓa ma watakila ganin wannan siffar da suke faɗa ba ko a fim ma.
Na'am. Sosai.
To malama, a tayu a cikin littattafan nan suke samowa. To me illar hakan ga rayuwarsu, musamman su 'yan mata?
Na'am. Na'am.
Mm.
To, na farko dai illar shine wannan yana musu tasiri, ai ba ta yiwu ba ma, haka ma suke gani cewa su suna son, misali an ce a gashi fari dogo waye, yayi kaza, yana da mota kaza kaza, kamar yadda dai ka lissafa.
Mm. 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 Mm.
To fa su suna tunanin irin wannan suke so su samu.
Mm. Mm.
Kaga kenan an kautar musu ma da mutumin kirki wanda yake wanda mutumin kirki wanda zai riƙe su da mutunci.
Mm. Mm.
Idan ka ba wa mutumin kirki, in zai yana son ta zai riƙe ta da amana, in baya son ta zai sake ta cikin mutunci.
Mm. Eh.
To kaga ba zai rabu da ita a cikin mutunci. Amma su an kautar musu da tunanin su kwata-kwata, tunanin su yana kan duniya, wanda kuma wannan abun ba haka ba ne ba.
Mm. Mm.
Ba za a ma taɓa samun irin mutum ba, abin da tura suke cewa ba wanda yake perfect, komai a ce ya haɗa shi, dole in ya samu wannan zai rasa wannan.
Mm. Mm. Mm.
To amma su suna wannan tunanin, sannan kuma suna tunanin haka, kuma suna tunanin irin wannan gida da aka lissafa musu suna gani.
Mm.
To sai kaga ita ya za a kai ta dan gida kaza, ko a kai ta gidan haya, ko a kai ta dan gida mai dan ɗaki ciki da falo da dan ban ɗaki. Ita fa tana hango kaza saboda an ce ga shi ya zo a gadin, ga waye ga waye ga waye da waye.
Mm. Mm. Mm.
To ita duk tana hango irin wannan, tana imagination, tana sai kamar yadda ka faɗa, tana suranta cewa haka fa ita tana ganin haka ne za ta take so ta samu.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai ta zo bata samu ba, saboda wannan abin ya riga ya shiga zuciyarta ya zauna, sai ta zo bata samu ba, kuma wanda yake son ta ɗin dan daidai ita ɗin bata same shi ba, ko kuma ta rasa shi, yana ta neman ta ta rasa shi saboda tana ganin shi bai kai ba, irin shi take so ba.
Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Sannan banda wannan abubuwan da suke gani shine fa yake ba su daman ƙoƙarin practicing, suke yin wasu abubuwa.
Mm.
Shi yasa kake ganin wasu abubuwa sai a ce sun faru, kaga akwai ta'ajjubi sosai a ce ko kaza ko kaza, saboda wani in ya gani, saboda shi yaro lokacin da yake irin wannan karatun ba shi da ƙwaƙwalwa da za ta riƙa mishi tamyizi, ta dinga bayyana mishi wannan fa ƙarya ce, wannan ba ƙarya ba ce.
Eh. Mm. Mm.
Saboda inda akwai ma kwakwalwar yin tamyizi din, dama ba za ka hakaito, za ka ga yanzu misali kamar da ni da kai muna ganin cewa wa'annan nan abubuwan duk ƙarya ce, cewa ba za a taɓa samun su ba, amma su haka suke ganin cewa za a samu, shi yasa suke jiran haka.
Mm. Mm.
To kuma sai su zo ba su samu wancan din ba.
Eh.
Sannan kuma tunda shi ba yaro ba shi da mataki ko ma'aunin da zai auna irin wa'annan abubuwan, to sai ya ringa ganin cewa ai haka duk gaskiya ne, shi ma yana ƙoƙarin ya practice wasu abubuwa. Shi yasa ake samun wasu abubuwa da yawa na ko a cikin tsakanin ɗan mata da samari, ko a cikin tsakanin ƴan uwa maza da mata, ko a cikin waye, saboda duka an bar koyarwa addinin musulunci, an bar koyar shari'ar musulunci, an bar koyarwa ta addini, an ɗauki wata hanya ta daban.
Mm. Mm. Mm.
Dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mun bibiye su, aka ce suwa, ya ce tsani da tsani, ya ce aka ce suwa, aka ce Yahudawa, ya ce da suwa su ɗin da sai mun bibiye su, da za su shiga ramin dabura sai mun bi su.
Sa. Mm.
Kuma in kana ganin rayuwa al'umma yanzu ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai dai kawai cewa Allah ya yi mana muwafaka, ya shiryar da mu, ya shirya mana zuriya.
Mm. Mm. Mm.
Amma lallai akwai tasiri ba ƙarami ba ta ɓangaren Su yaran su kansu imagination aure suna ganin haka suke so su samu da kuma practicing abin da suka karanta ko suke gani. Shi yasa zaka ga an ce kaza, an ce kaza, sabanin da in ka duba yan shekaru baya kaɗan zaka riƙa ganin da ba haka ake yi ba, amma kuma yanzu gashi abin da ake yi, sai daga kawai kunya ma ta yi ƙaranci, sannan ga cire kunya. Wannan littattafan wallahi sun ƙara sa kunya ta yi ƙaranci a cikin 'yan mata da maza. Wai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an sifanta shi da kunya da ƙaramar budurwa wadda take kamar za a yi mata aure saboda tsananin kunyarta. To yanzu kunya a 'yan mata sai illa ma rahimahullah ana samu dai, ba za a ce duka ba, amma dai ta yi karanci kunya a 'yan mata, ko za ka ga irin abubuwan da suke kuma tsakaninsu da maza ta rasa irin tasirin. Kaga da wa'annan abubuwan da society mu da kuma yanda duka dai gashi nan.
Na'am.
Wannan ya ba ƙaramin tasiri ne ba gaskiya a cikin tarbiyya da kuma yadda suke hangowa su sai sun samu irin wancan, kuma ba lalle ba za su samu ba, ba za su samu ba, saboda wancan ƙarya ne ke sa aka suranta shi, aka sifanta shi don kuma a ja hankalin su su dinga jin suna so su ci gaba, suna so su ci gaba. Yasa mai rubutu ya rubuta irin wa'annan.
To Allah ya kiyaye. Waɗannan lallai suna tasiri ga rayuwar musamman 'yan mata, tunda ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da su, kuma yara ne matasa masu tasowa wanda ba su san haƙiƙanin duniya ba, ba su san duniya ya take ba, sai su ɗauka waɗannan abin da suke karantawa yau da gobe gaskiya ne, alhali kuma ƙarya ce zar, wanda za su tambayi magabatansu za su faɗa musu cewa lallai a wannan abin ba gaskiya ba ne. Kuma su da dama yara mata wanda suke karanta waɗannan abubuwa aka ɗora su a keken ɓera, suna shekara 15, 16 suna ganin haka, sai ta kai shekara 20, 25 sai ta faɗaka, ta fara tuna cewa lallai fa wancan abin da na karanta ba gaskiya ba ne, saboda lokacin ta mallaki hankalinta. To kuma a lokacin sai ta ga ba kowane namiji ne ma zai zo neman ta ba, saboda yana ganin ta masa girma, ko kuma ta yi girman da ta yi wayo, ta gama kwaleji ko ta ma shiga jami'a, ta yi wayo, yana ganin ta fi ƙarfinsa, ko kuma ma idanta ya buɗe ba za ta yi masa biyayya ba, ta zama 'yar boko. To kuma a lokacin sai da na sani ya zo. Sai kaga bata yi aure ba sai ta kai wajen 30 ma, lokacin ta ma cire zaɓi, kawai dai tana roƙon Allah ya kawo mata miji na gari. To da haka tun yanzu ya kamata a ce su 'yan mata sun shiga hankulansu, sun fahimci cewa waɗannan abubuwan a tsammanin dokin rana ne, ba zuwa zai yi ba, domin abu ne wanda shi kansa wanda ya rubuta da yana da wannan abin da ba zai tsaya yana ɓata lokaci wajen rubuta maka wannan littafin ba. To sai dai malama, yanzu muna magana ne akan ƙananan yara wanda ta yiwu yanzu ba sa ma bibiyar tamu, kuma ko da sun bibiye mu ba za su riski hakikanin abin da muke faɗa ba. To alhaki na kan suwa? In alhaki na kan iyaye, ya za su shawo kan wannan lamarin?
Na farko dai shine wannan, kamar yadda ka faɗa, alhaki a duka dama tarbiyya tana kan iyaye kamar yadda ka faɗa a farko, kuma su ne masu nusarwa. Don haka kuma kamar yadda muka ce, iyaye su za su ringa bibiya. Kaga misali kamar yadda muka faɗa cewa za ka ga a gida iyaye suna iya ƙoƙarin su wajen su kula ba a kalli abin da yake ba daidai ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, in yara sun wani abu a ce kai kaza ba kyau kaza. Amma kuma ko sai ta tafi makaranta ko wani ko ƙawaye dai su ne a makaranta, su ne za su wataƙila ko su nuna mata irin wannan abu, daga nan a fara tura mata ko a zauna a bata labarin irin wannan, sai wannan yi mata tasiri sai ta fara karantawa, daga nan sai a dinga tura. To abin da ya kamata iyaye su tashi da daurin su, abin da Allah ya dora musu na nauyin tarbiyya, to a wannan zamanin fa ba za ka yi sabanin iyayenmu mu za ka ga a tarbiyya za su yi iyayen saboda iyayen su suke yi a fili, amma dai za ka ga ba wahala dai suke sha sosai irin dai yanzu ba. Yanzu idan ka tashi tarbiyya in ka ce za ka tsaya, saboda yanzu kana yi ana warware maka, saboda da can gidan ƴaƴansu suna ƙoƙarin, kowa ƙoƙari yake ya gyara nashi a da, kowa ƙoƙari yake na nan gidan a gyara, na nan gidan su gyaru, gidan su gyaru, da haka kowa nashi yake ƙoƙarin ya gyara, sai in aka fito sai a mujtama'a sai ta zama ɗaya, haka ma makarantu sai su zama ɗaya, sai ka ga tarbiyyar tana da sauƙi a fiye da yanzu. Yanzu ka kana yi naka, kana yi, kana yin na wani, in kana son naka ya gyara. Sannan kuma Kana kuma saboda abokanai a makaranta, a sannan a unguwa abokanai duka suna da tasiri. Don haka sai ka ta ƙoƙari ka ta bibiya. Sannan kuma ga babbar kawa waya da take a hannun 'ya'yanmu. Kuma in ka ce ma yaron ka ba shi da waya, to yana da abokanan da suke da waya, tunda akwai iyayen da ba taruwa aka yi aka haɗa aka ce duka kada mu ba wa 'ya'yanmu waya ba. A in baka bayar ba dama dan wani ma an bashi, kuma ya je makaranta kuma ya gwada, ya nuna wa yaro ya ce kaza kaza kuma ta gani. To amma in kana bibiya kana nuna musu, kuma tun asali dama na farko dama ita tarbiyya tun asali, misali kai ma misali ka zama nagari, sannan kuma ka yi ƙoƙarin ka riƙa ƙoƙarin kana nuna wa 'ya'yanka Allah da manzon shi cewa su ji tsoron Allah duk inda suka kasance, duk abin da yake babu kyau, duk abin da kaga ana ɓoye-ɓoyen karanta shi ko ana ɓoye-ɓoyen wannan, to ba mai kyau ba ne ba. Allah ya hana shi, saboda duk abin da yake mai kyau ba za ka ji kunyar yin shi ba, za ka ji nauyin shi ba, za ka ɓoye shi ba, kamar yadda ya zo a hadisi. To duk abin da ya so a ranka kuma ba ka son mutane su ganka kana aikata shi, to wannan yana da cikin zunubi. To in kana ƙoƙari kana koya wa yaranka kuma kana addu'a, saboda wannan zamanin addu'ar da za ka yi tana da yawa akan tarbiyyar 'ya'yanka. In ba ka yi da gaske ba, kana yi ne ana rushe maka saboda tasirin ƙawaye, saboda tasirin ƙawaye ba na wasa ba. Saboda akwai yaran da na gani a makaranta ce mata islamiyya a ta Qur'ani ma, amma yaran nan sun shigo da tarbiyyar su. Ni dai ina ganin yaran nan da na so, amma ɗaya ƙwaya ɗaya ta lalata su a cikin ɗan lokaci ƙanƙani. To kaga iyayen su suna ganin sun tafi makaranta Alƙur'ani, amma wata ran ma sai su fita daga nan su tafi wani gida, sai su kai azahar ba su dawo ko su yi waye irin haka. Sai kaga suna ta fama da tafiyar, kuma yarinyar nan kawai zaman makaranta da ba san juna ba, amma a ɗan lokaci kaɗan sama ƙasa da shekara ɗaya amma ta canza musu rayuwarsu, suna iya yin wasu abubuwa za ka ga saba al'ada. Wannan ma a makaranta ce da suke koyon addini misali.
To, na'am.
To kaga sai iyaye sun yi da gaske. Wallahu ta'ala a'lam.
To lallai ta daurin da ma'ana gudunmawar da iyaye za su bayar a wannan gaba gudunmawa ce mai girma. Bibiyar da ake dole sai an ruɓanya, ba wai a dogara da abubuwan da ake yi na yau da kullum ba, a'a dole sai an sa idanu, sannan kuma a sani cewa wannan sa idan da kulawa da bibiyar da ruɓanya ƙoƙari akan ƙoƙari ba shi ne kaɗai zai kai ga gaci ba.
Sosai.
Dole sai an fawwala komai ga Allah, shiriya tana hannunsa, su kansu iyayen shiriyarsu tana hannun Allah.
Sosai.
To da haka kada a yi tunanin cewa dabara ita ce za ta sa yaran su dawo kan daidai.
Sosai.
Dole a dinga musu addu'a, sannan kuma a dinga sabanta yanayi, ba wai a saba musu da yanayi ɗaya na kwaɓa, yanayi ɗaya na nusarwa ba, a'a dole ana jawo su jika koyaushe. Kamar yarki ta tasa, ki dinga wayar mata da kai dangane ma da menene aure. Wata rana ki ɗauke ta a matsayin ƙawa, ki ce wance me kika fahimta dangane da rayuwar aure, za ta ce miki, to a nan za ki dinga fahimtar an canja mata ra'ayi ko ba a canja mata ba. To sai ki dinga bata misali da karan kanki.
Sosai.
Idan ta kawo miki waɗannan a shirbicin da ta kwaso a cikin littattafai da ƙawaye, sai ki dinga bata misali da karan kanki, gwaggwanki wance, innarki wance, ya fendonki wacce, duk ga yadda suke rayuwa, ya su ba su yi kaza ba. Sannan ga makwabciyarmu wacce, yanzu lissafo mun 'yan mata kaza wanda kika ga suna irin wannan rayuwa. Duk a wannan za a wanke mata ƙwaƙwalwa, a nuna mata cewa wancan littafi ne, wannan kuma a reality ake fuskanta. To da irin wannan jawowa a jikan da bugun ciki da fahimtar, a nan za a fahimci ina suka dosa. To kuma wannan lokaci ne da za a ribace shi wajen ɗora su akan gwadabe wanda ya dace.
Sosai.
To malama, kuma wani abu za ka samu iyayen da yanzu muke kira da su mai da hankali, su ne za ka samu bayan isha ko kuma ma bayan magariba ana jiran ɗan jarida wane ya kunna ko kuma 'yar jarida wance ta fara karanta labaran, har su bar sanwa ta ƙone ko kuma miji ya shigo ma ba su san ya shigo ba, su suke dakon wannan lokacin. To su kuma iyayen wani kira zaki musu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko dai shine kiran da zan musu.
Mm. Mm.
Ai irin wannan a ce ma har a ce ita kanta uwa tana irin wannan abun, an san dai akwai tasiri na sheɗan.
Mm.
Amma dama wannan sai a ce tun asali an bar gini tun ranar zaɓe. Idan misali dama tun kafin a yi aure ake roƙon Allah ya ba da mace ta gari ko miji na gari, sannan kuma in an yi aure a roƙi Allah, tun kafin kuma a yi aure ake roƙon Allah zuriya ɗaya ba ita ma duka. To amma idan duk an dai zo an zo har, to abin da za mu ce shine ke uwa ki ji tsoron Allah. Ko da ma yanzu yaran ki su taso da irin wa'annan abubuwan, ba abu ne wanda zai miki amfani ba nan duniya wala lahira. Saboda wannan cinye lokaci ne a ce kana zaune kana jiran wani ya karanta wani labari ko a dandali ko a tare kai da yara. Kenan hankali in haka ne ma hankalin ki ke bai yi amfani ba kenan. Ke da ya kamata kin san wannan abu, misali duk wanda take a ce ta haifi 'ya'ya har sun girma ko sun dan isa dai su ji wannan, alal aƙalla shekarun da sun kai a ce ta yi hankali. Saboda in ba ta yi hankali ba kuma to sai dai a ce mata ba a san me za a ce mata ba. Saboda a wannan lokaci ya kamata a ce kin san inda duniya take miki, kin san abin da yake miki daɗi, kuma kin san yadda duniya take, musamman yanzu wannan duniya yadda ta zama a yadda take, ya kamata a ce kina da kaifin basira, kina da tunani. To amma in ta kai ga haka a ce har an kai a irin haka, to sai dai mu ce sai dai a bita da addu'a, sai dai shi kuma mahaifin ya tashi da ya tashi tsaye a gidan shi cewa ya hana irin wa'annan abubuwan, cewa a ce uwa tana zaune tana jin wannan abun tare da 'ya'yanta, misali an ce kaza an ce kaza, kin zauna kina ji.
Gaskiya ne.
Saboda in ka kalla wannan ba ta lokaci ne da cinye lokaci. Kai kuma lokacin ka ba shi da yawa yanzu yanda lokacin da yake gudu, sai safiya ta yi kafin ka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa mutum ba zai gushe ba sai an tambaye shi abubuwa guda biyar.
Sosai.
Ya ce wai sai an tambaye shi abubuwa guda biyar, rayuwar shi aka ce kafin a ina ya karar da ita. Lokacin ka wannan dan lokacin sai an tambaye ka, kuma sannan mala'iku suna rubuta duk abin da kake yi.
Na'am.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Na'am.
Jin da kika yi, me kika saurara, me kika kalla, me kika ji, me zuciyarki ta ɗarsa miki, me kika yi da wannan da zuciyarki. To ya kamata ce uwa ta yi ta tashi tsaye, ba ita take yin wannan ba.
To masha Allah.
Uwa ta gari ba za ta zauna tana jin irin wa'annan abubuwan in dai bata zauna ta koya yaranta karatu ba ko karatun Qur'ani, ko in su sun iya ba su iya ba su ce zo ku biya min karatu. A wannan lokacin ya kamata kuna jin karatu ba irin wa'annan littattafan ba ko irin wa'annan abubuwan.
Na'am.
Ya kamata mu gyara irin wannan, ba shi da amfani kwata-kwata, la duniya wala lahira ba zai amfani ka. Tunda kana ka san ƙarya ce, to dan me yasa zaka ɓata lokacin ka?
To masha Allah.
Ko da gaskiya ce in ba shi da wani amfani, me yasa zaka ɓata lokacin ka akan abin da ba shi da amfani, ko da a ce misali gaskiya ce.
Masha Allah. Na'am, masha Allah. Lallai mai ba da tarbiyya in har ya zama ba shi da tarbiyya to abin yawa yawa faqidu shay'i la yu'ti, mara shi baya bayarwa.
Shine faqidu shay la yu'tihi. Na'am.
To sannan kuma suke cewa kama yakunul murabbi yakunul murabba, wa kamar yadda mai ba da tarbiyya yake haka wanda ake ba wa tarbiyya zai kasance.
Ba zai bayar ba ƙwarai. Na'am. Mm.
Haka suka ce idan mai gida ya ɗauko ganga yana kaɗawa, ba abin da zai hana 'yan gida su kuma su taka rawa.
Mm.
To malama, muna cikin tattauna lokaci ya ɗaga mana hannu.
Sosai.
To amma a ƙarshe za mu so ya kamata a samar da mafita tun da an yi wannan tattaunawa mai tsawo.
Na'am.
Shin waɗannan littattafai da ƙirƙirarrun labaran suna da maimako, ma'ana suna da wani abu da zai maye gurbinsu na halal wanda za a karanta a nishaɗantu kuma ba tare da an karkace a tarbiyya ba? Shin wasu abubuwa ne kike gani za su kawo sauyi wanda in har sun rasa wancan to kuma akwai mamayinsa?
Na'am. Na'am.
Mm.
To, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. To na farko dai cewa dama idan ka rasa wani misali ka hana mutum kaza, to za ka canja mishi da wani.
Mm. Mm.
Misali akwai littattafai da shari'a ta yarda da su, addini ya yarda da su.
Mm. Mm.
Idan ma baka misali abu na farko dai da zan ce, dan Allah akwai abin da ya fi Alƙur'ani daɗi?
Mm.
Babu. In dai ka iya karanta Ƙur'ani ko ka iya sauraron shi ko ka iya ji shi, za ka ji yadda yake tasiri a tare da kai.
Babu. Mm.
To idan ma a ce ka yi Ƙur'ani ka gaji, kana so misali ɗan lokacin da za ka ɗan yi nishaɗi ko ka karanta littattafai, ga abubuwa nan da yawa ba mu gama da su ba waɗanda muke da buƙata ma na rayuwar mu ta duniya da lahira.
Mm. Mm.
Amma to idan mun ce dole sai mun samu ɗan lokacin da za mu yi nishaɗi, akwai littattafai misali na Hausa. Yanzu misali abokin fira da ake cewa abokin fira da aka yi.
Mm. Mm.
Na Profesa Mansur Sokoto, kaga wannan littafi ne mai kyau. Oh, kaga kuma shi ma kai duk ana samun shi a waya, duk inda kai download ka shiga kai satin zaka ga zaka same shi. Kai download ka karanta wa yaranka. Sannan kuma akwai kisas na anbiya. Misali in ke uwa ce, misali kina so ki ba su labari, zaka ji akwai labarai masu tasiri kuma masu daɗi, kuma za su yi wa yaro tasiri misali. Sannan kuma in kin ce sai ke ai ba ki iya wa'annan ba, ki san wa'ancan ba, misali kin ga sai ki a ɗauko, akwai littattafan da suke kamar wanda Abubakar Imam ya rubuta, wa'anda suke sun kamar irin sun daidai da misali tatsuniyoyin irin da kaga tatsuniyar kwata-kwata babu batsa a cikin ta, sannan kuma babu wani abu, duk da an san ba wannan ba ne, amma dai akwai tasirin yin wani abu. Zaka ga in ana ba da tatsuniyar zaka ji har ranka irin yana yin, in na tausayi ne ka ji har tausayin yana kama, an mishi kaza, an mishi kaza, kaza, ko an cutar da shi, ko an yi kaza, ko ga ƙarshen shi abin da ya samu misali. To kaga akwai littattafai na Hausa waɗanda suke suna da tasiri. Sannan kuma a cikin littattafan mu ma na shari'a akwai littattafai da malamai suka rubuta waɗanda suke suna in magana zamantakewa ce ko ta auratayya ko yadda za a zauna da wannan, ko yadda za ki samu miji na gari, ko duka in kika ba abin da ba za ki samu a cikin wannan addinin namu ba. Sai dai in kin so daga milla.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. To wannan shine maimako ko kuma a ce mamai ga su waɗannan littattafai. Komai namu muna da shi a bayyane a cikin addini. Alkur'ani ya ishe ka, sunna ta ishe ka, tarihin annabawa da sahabbai da jajircewarsu da yadda suka buɗe garuruwa da yadda addini ya bunƙasa talinsu da abubuwan mamaki da mu'jizozi da suka faru, duka waɗannan abubuwa sun isa.
Shi ne. Sosai. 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 Sosai.
Sannan a kuma littattafai masu banƙaye akwai Abokin Fira na Profesa Mansur Sokoto yadda malama ta ambata, da kuma tarihin annabi, duk ga sunan a rubuce wanda za su ƙara ma kusanci da Allah, kuma ka san addininka, ka san rayuwa.
Akwai. Sosai.
In akan zamantakewar auren ne ma ga littattafai na babanmu Malam Sheikh Abdulwahab da ya rubuta Guzurin Ma'aurata na ɗaya har zuwa na uku da dai sauransu.
Sosai.
To dai wannan ya kamata a ce an ɗauki izina, kuma Allah ya saka wa Malama Aisha Sale Kurfi da alheri bisa wannan gudunmawa da ta ba mu a wannan shiri namu na Dausayin Mata a ƙarƙashin maudu'i illar ƙirƙirarrun labarai da tasirinsu wajen lalata tarbiyyar 'yan mata.
Sosai. Wa
Duka-duka kenan a wannan shiri namu na yau a wannan mako.
Na'am.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana kuma ya shafe shi a cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malama da masu sauraro dukkanku, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.